Wannan saƙon naku ne, mutanen ƙasar Nijar. Eh, da ku nake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, mutanen ƙasar Nijar, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah Ubangiji ya amshi buƙatunmu baki ɗaya. A cikin wannan wata mai alfarma, watan da babu kamar shi a duk faɗin watanni da muke da su na duniya. Sannan kuma a cikin wannan gari da nake yanzu, garin Madina, garin da babu kamar shi a girma da daraja a duk faɗin duniya. Ina muku fatan alkhairi, mutanen Nijar. Ina zaune a cikin birnin Madina, sai na tuno da wani alkhairin ku a gare mu. Shine nace bari in muku godiya in kuma yi muku fatan alkhairi. Shekaru 2 da suka wuce a baya mun zo ƙasar Nijar da ni da Sirara da mutane da yawa daga cikin jama'ar mu. Mun zo muka yi kamfen ɗin Bazoum, mun shiga wurare da dama. Ina ji idan ban manta ba, mun shiga state ɗin Nijar sun kai guda bakwai. Babu inda muka je ba tare da an nuna mana ƙauna, babu inda muka je muka kalli tsangwama ko kuma wariyar launin fata ko kuma a nuna mana kabilanci ko kuma a nuna mana cewa mu nan ba ƙasar mu bace, ƙasar wasu ce. Duk inda muka shiga an karɓi mu hannu biyu. Alhamdulillah, muna alfahari da ku mutanen Nijar. Ba za mu taɓa mantawa da alkhairin ku a gare mu ba. A madadina ni Aisha Humaira da madadin Dauda Kahutu Rarara da dukkan sauran 'yan uwanmu 'yan fim da suke zuwa Nijar su sake su sakata su wala su yi rayuwar cikin girma da arziki, cikin mutuntawa, cikin nuna mana ƙauna. A madadina da madadin gabaki ɗaya 'yan fim 'yan uwana, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku. Hakika mutanen Nijar masoyanmu ne. Hakika a ƙasashen duniya da muke da su, Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasar da take matuƙar ƙaunar mu kuma take girmama mu. Muna alfahari da ku da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ku. Allah Ubangiji ya albarkace ku, ya albarkaci rayuwar ku. Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. Muna matuƙar godiya a gare ku kuma ina matuƙar yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a aljanna Firdaus. Dan wani abu a baya kaɗan ya ɗan faru, sai da na wani abu ya ɗan faru da ni a ƙasata, sai da na tuno da ƙasar Nijar. Na ce Allah sarki rayuwa, ga wata ƙasa fa can ma mutum ya je an karɓe shi hannu biyu, ya yi rayuwa cikin girmamawa da mutuntawa. Na ce ya zama wajibi in tuno da ku, in fito in muku wannan fatan alkhairi. Na zaɓi wannan wata da kuma wannan gari na Madina ne domin in muku addu'a a cikinsa. Insha Allahu Rabbi, har in bar Madina ina nan ina yi muku addu'a, ina yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan kanku 'yan Nijar. Allah ya baku zaman lafiya da kwanciyar hankali da ku da mu ƙasar mu baki ɗaya. Mu ma a namu ƙasar Allah Ubangiji ya ba mu ikon mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin ke ɗaya. Allah Ubangiji ya kawar mana da duk wata fitina da tashin hankali. Allah Ubangiji ya sanya mana so da ƙaunar junanmu, ya cire mana hasada da ƙyashi a cikin zuciyarmu. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Duk wani abu da zai zama fitina ko kuma tashin hankali a ƙasar mu da ƙasar Nijar da dukkan sauran ƙasashen musulunci, Allah Ubangiji ka kawar mana da shi. Allah Ubangiji ka ba mu dawwammamiyar zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah Ubangiji ka sa mu ibada karɓaɓɓiya. Ramadan Mubarak. Na gode.